بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال أشهب في يهودي تنبأ أو زعم أنه أرسل إلى الناس أو قال بعد نبيكم نبي أنه يستتاب.
Ashabu ya faɗa a cikin wato wani Bayahudi tanabba, shi Bayahudan sai ce shi annabi ne. To ita kuma sauƙin abin irin wannan, ba yadda za a yi mutum ya gaya wa kansa ƙarya. In dai mutum ya faɗi abin da ƙarya yake yi, to billahi lazi ya san haƙiƙa a ruhinsa ya san ƙarya yake yi. Amma ƙoƙarin dai duk mai ƙarya shine ya yi ƙoƙarin ya rufe idan waɗanda ba su gane ƙarya yake ba, amma shi ya san akan ƙarya yake ai. Ai ba wanda ya sai yanzu tun da khatimun nabi'ina ya zo, Rabbul izzati ya ce an rufe ƙyauren annabta gaba ɗaya. Tun da ya bayyana ya cika komai. Da kaji Ubangiji yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wannan khatamiyya fa malam ta fi ƙarfin littattafan duniya su sharhinta. Tana cikin kalimatun lahi, kalmomin Ubangiji wanda sanin hakikaninsu sai Allah. Da Allah ya ce shi manzan Allah cikamakin annabawa ne. To wannan duk duniya baki ɗaya babu waɗanda suke kan matsayin kamala irin annabawa. Amma Allah a cikin cewa manzan Allah khatamun nabiyina, kamar yana gaya musu cewa da wani jaza'ai suke zuwa fa, shine zai zo, in ya zo zai cika komai da komai. Misali a cikin kaso 100 za su zo da 20-20, 20-20. Kowane annabi in ya zo ya ɗauko wato a cikin 20 ɗin nan wani zai ɗauko ƙwaya biyu, wani ya zo da ɗaya, wani ya zo da uku, wani ya zo da biyu, wani ya zo da uku. Haka za su haɗa wannan percentage na 20. Idan Kamilu zati ya zo, to 80 ɗin zai taho da su gaba ɗaya. Shi ne ce inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Ni da aka aiko ni duk wata martaba ta karamci ta ɗabi'a mai kyau na zo ne don cika ta. Ka duba fa ka ga malam, duk wani mutum a duniya idan ka ji an faɗi ƙasaitarsa, to akwai iya shafin da ya ƙasaita a gurin. Akwai shafi na gabansa da an buɗe ba shi da ƙasaita ko ta gamin gafara a gurin, ba shi da ilimi ko na gamin gafara. A ce wannan likita ne, likita ne ya kai makura a ilimin likitanci. To dan matso gabansa ka buɗe shafin gyaran mota, ya san wani abu a nan gurin? Balidi ne shi a gurin, bai san komai ba. Ta yi ma zai yi tiyata, idan mai gyara ya yi nawa shi kuma tiyata ba za ta yiwu ba, saboda bai san komai ba. Da ya sani sai ya gyara motarsa. Shikenan sai kuma a ce wannan masanin tuƙin jirgin sama ne. To ɗan buɗo wani shafin kusa da shi, sai ka ga annan bai san komai ba. Kowa a iya martabar da Allah ya bashi, to a cikinta ne ike kaiwa ike komowa, ya ɗan yi ɗan wutsul-wutsul ɗinsa sai ya koma ike. Amma shugaba fa malam, eh, shi a kowace martaba malam, idan an zo duniyar 'yan karatu, waye zai iya shan gabansa? Babu.
Wa aka sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe? Ba sai manzo Allah ba? To a ƙarfi fa, waye na farko? Ba shi ne na farko ba? An taɓa yin mai ƙarfin da shi kaɗai ya rarraka mutum 12,000? Kaga ba taɓa samu. A kyau kuma fa? Kyau, wa ka taɓa jin an ci a jimalun nasu min ba'idin wa ahsanuhum wa ahlahum min qaribin? Tunda Allah ya kagi duniya ba taɓa yin haka ba sai Allah. Iya ilimin shugabanci ba, waye a gaba? Shine shugaba. Risala umumiya kuma fa, a ce min awwalid duniya ila akhirha shine annabin kowa. Ba shi ba ne? To shine ma. To kaga wannan shugaba kenan. Karewa yanzu idan ka tsaya ka kalli duniya, duk wani azimu ya ratsantsame ya kare. Duk wani babba babu shi mala. Ya tafi. Annabawa suna ina yanzu? Ina kaburburansu suke? Ina guraren da suke rayuwa? Sun tafi. Manya-manyan akabiru da aka yi a duniya suna ina? Ina masu raka su a cikin tafiya? Amma shugaba fa mala. Eh? Shugaba in ka je rauzan nan ji za ka yi kamar kai kaɗai ya sani ma a duniya ma. Wallah haka za ka yi. Kamar gaba ɗaya dama jiran ka yake, kai kaɗai ne abokin da za ku yi mu'amala da shi. To haka wancan shi ma zai zo, haka wancan zai ba iyaka. To saboda haka sai mutum ya ce wai shi ma annabi ne. Wallahi yana faɗa ya san ƙarya yake yi. Ƙwarai. Wa za'ama annahu ursila ila nas, ya dangare ya cewa shi ma fa an aiko shi ne zuwa ga mutane. Aw qala ba'da nabiyikum nabiyyun, ko ya ce bayan shugaba akwai wani annabi. To yana ina? Ai bai fito ba har yanzu ko?
يستتاب إن كان مؤمنا بذلك.
To sai a ce ya tuba idan bayyana haka yake yi. Sai a ce ka tuba kai wannan ba Yahudi.
وإلا قتل.
Idan ya ce ba zai tuba ba, to a kashe shi.
لأنه مكذب للنبي صلى الله عليه وسلم في قوله لا نبي بعدي.
To ai kaga ya sare fantar da shugaba a cikin faɗin sa la nabiyya ba'di, haka manzo Allah ya ce la nabiyya ba'dahu, annabi ba annabi a bayansa, shine khatamun nabiyina. A wani hadisi kwanaki na ji nan na ja shi, to an samu akwai gyara a ciki. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, ba min ba'di ba. To ina manta nace min ba'di. Ala nabiyya ba'dahu, la yura nabiyyun bu'aidal Mustafa al-qarmi failaki. Wane ne zai bayyana da wata? Ai tunda shugaba ya zo malam, wato wanda za a bi ne ya bayyana. Dole kowa ya haƙuri kuma ita binsa. Shi ba a rubuta zai bi kowa ba, saboda abin da ya sa shi ne annabiyul ummiyu. Amma duk mutumin da ka sani a duniya wani yake kwaikwaya malam. Shugaba ne annabiyul ummiyu. Ma'anar da take cikin ummiyan na malam ita ma sai dai a yi haƙuri. Kana jin Allah annabiyul ummiyal lazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Kaji fa kirarin da Allah yake masa. Ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat alayhim. To yanzu dan girman Allah mutane ko sun san annabi? Yanzu sarkin da sai ka waiwaya ka ga wa yake gaya mar haka? Wani babban malami ne? Ko ku a'a, shi wannan harshen da yake magana harshe ne da yake tunkare farko da ƙarshe. Amma duk wanda zai faɗi sha'anin shugaba in dai ba Allah ba ne to zai faɗi ya gwargwadon ikonsa. To saboda haka Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di, ba annabi bayana. To haka za a yi ta zama kuwa har abu sakaho.
مفتر على الله في دعواه عليه الرسالة والنبوة.
Kaga yayi kagen ƙarya ga Allah a cikin da'awar risala da kuma annabta, wannan da'awa ce ta ƙarya kurum.
وقال محمد بن سحنون.
Muhammadu dan Suhununin ya faɗa.
من شك في حرف مما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن الله فهو كافر جاحد.
Duk mutumin da ya kokwantan harafi ɗaya tak a cikin abin da shugaba Muhammadu ya zo da shi daga Allah, to wannan kafiri ne kuma makangari ne, ya kafircewa Allah. Abin duk da shugaba, to ai ba hanyar ƙaryata shi. Malam, sanda Qur'ani ya sauka, akwai takarda ne a lokacin, injin yin takarda, akwai biro, akwai fensir, akwai gilas na ƙara gani? Babu. Duk wani abu na ci gaba da ka sani da za a ce an kai an bige an gano kaza, a lokacin babu shi. A lokacin ya yi bayanin yadda za a yi shugabanci na gaskiya. A lokacin ya yi bayanin yadda ɗan adam tun daga farkon ɗigon maniyinsa har ya mutu. A lokacin ya yi bayanin cutukan farko da na ƙarshe. A lokacin ya faɗi duk abin da zai faru a duniya min awwaliha ila akhiriha. A lokacin ya faɗi sirrin rayuwar bil'adama da ilimin da yake jikin halayyar ɗan adam. To yau an zo ba abin da ba a yi ba na ƙere-ƙere na ci gaba da ganewa. An taɓa samun ran da aka ci gyaran tunani ɗaya na manzan Allah? Eh? Sai dai idan an tafi an tafi, sai a ga maganar da ifaɗa ce dole kanta za a koma, sai a yi kwana a dawo kanta. Ƙwarai, yasa gaji shewa yana cewa, kalli an ka kabala. Malam ka rabu da maɓarnata kaji, fama na biliyonin aulaninun wa markusun bi muhan ilaihim, kalli an ka kabala. Ka rabu da maɓarna fa malam, ba wani wayewa a duniya. Abinda annabi ya zo da shi shine magana. Ɗin da shugaba ya zo da shi shine magana maza.
وقال
Shugaba sallallahu alaihi ya kuma cewa shi wannan malami.
من كذب النبي صلى الله عليه وسلم كان حكمه عند الأمة القتل.
Duk mutumin da bai yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, to hukuncinsa a gurin al'umma shine a kashe shi.
وقال أحمد بن أبي سليمان.
Ahmad dan Abi Sulaimana sahibu Suhununin yace
من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم أسود قتل.
Duk wanda yace shugaba sallallahu alaihi wasallama baƙar fata ne a kashe shi. Ƙwarai, ba dan cewa baƙar fatar wani illa bane. Am dukkaninmu nan mu ma duk baƙaƙe ne, amma saboda san annabi me yasa Abu Jahl za su gaya mana? Su kuma saboda ƙin annabi ba sun zama baƙaƙe ba? To saboda haka mutumin da yake shugaba baƙar fata ne a kashe shi, saboda ya sauya abin da Allah ya shirya. Shugaba shi musamman Allah ya yi shi. To sai ka ce shi menene? Sai a ce a'a, kana azharar launi. Yanzu ka san akwai littafin da aka yi tarajumin rijali. To yanzu abin da za ka je ka bincike siyarun min a alamin nubala na Zahabi, ko kuma ka je ka ɗauki tarihul Islam wa wafayatul mashahir wal a'lam na shi Zahabi ɗin ne, mujalladi 53 ne. Ka je ka duba ka ga mazajen duniya da aka yi a duniya, ka bincika ka samo mutum ɗaya da aka ce kana a zaharar launin kurun, shi muke bukata. Billahi lazi babu.
Eh, duk duniya babu azharar launi sai annabi, sai shugaba. Domin su Imamu Ali suka ce ma ce mutane ja ne shi ko ma ce da su fari ne, ba fari ba ne, ja ne. Sun ce wallahi ba ja ba ne, laysa bil abyad wala bil ahmar, ba haka yake ba. To menene kalmar da in mun faɗe ta za ta fi kusanto da mutane zuwa kan nan? Sai za a kana azharar launi, mai hasken launi ne kur. Wannan azhar ɗin nan malam ka gane ta sai in ka gan shi tukunna, sai dai in Allah ya nuna ma shi kana azharar launi. Waye a da ajal ainaini? Sai annabi. Adda anjala ashkala ahadabal ashfar. Da shehu kaje yana cewa wa aizan ara ainihi tushbihu ainahu jamalan. Malan karatu ne ya narke shi a gurin nan na su sahabban da suka zauna tare da shi, aka dinga tambayar su in an faɗi wannan kaza, gobe sai ka ji wancan ya faɗi kaza. Wannan ya ce billahi ni mun fito da shugaban, ina kallo yana tafiya, ko ina a jikin kafarsa yana taɓa ƙasa. Sai ya kware kuwa, to ni ma yadda kai tafiyar nan da shi, ni ma haka muka fito muna tafiyar, na ga kuma akwai gefen da baya taba ƙasar kuma. Oh, ba nan har Halifa ya kawo mana wato sabanin da malamai aka dinga yi ba, da aka shiga Ka'aba aka tambayi Bilalu cewa iraka bi ne a gabana a tsakanin al'amudin nan guda biyu, a nan yayin sallah raka'a biyu. To shi kuma Usama kuma fa sai billahi lazi bai sallah ba ko ɗaya, har muka shiga muka fito, ni ban ga wani sallah da aka yi ba. To shine kaga ai akwai wani tawili mai tada hankali da ake cewa ai kaga shi Usama ta iya yiwuwa ina can yana kalle-kallen wasu abubuwa ne, shi ko Bila ina sa shugaba a gaba ina dubansa. Duk wannan bayanin naku ne wallahi. Shi dai ku ƙyale shi kan wannan kamala da martabar tasu. Kuma kowa iya abin da aka rubuta shi zai gani. An ba a rubuta ma shi ba, ba za ka gan shi ba. Yanzu ba masifar da ake ta fama da ita a yau ba kenan. Akwai kalmar da wani zai faɗa, kai da ka ji ka san bai taɓa jin annabi bai taɓa ganin sa ba, sunansa ma bai sani ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallama kana azharan law. Kuma a gaba nan dai ai kaga da a cikin nan mun karanta sirar nan, wannan ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama laysa bi dawili, ba dogo ba ne ƙwarai. To gajere ne? A'a, wala bil kasiri, shugaba ba gajere ba ne. To in dai baka can baka nan, to yanzu sunanka tsaka-tsaki. Ko wani sahabi ya ce billahi allazi ba tsaka-tsaki ba ne. Ya ce me ya to ya za a ce? Ya ce domin ni na gan shi na zauna da shi, ni da na gan shi na tabbatar shi a ɗuwalin minal marfu'i. In dai kai tsaka-tsaki ne, to annabi ya fi ka tsawo. To yanzu a ina za ka sa shi? To wannan sunan nasa za ka ɗauko ka sa sunan. Eh, Muhammadu ne kawai. Muhammadu ne a iliminsa, Muhammadu ne a ganinsa, Muhammadu ne a jinsa, Muhammadu ne a tasarrufinsa, Muhammadu ne a duniya, Muhammadu ne a lahira. Ka yadda wannan sunan da Rabbul Izzati ya shirya masa, ka san shiri ne da ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin duniya duka. Haka za a haƙura wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بأسود.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ba baki ba ne. Eh, ba baki ba ne. Shine da aka tambayi sahabin nan ce ayyukum Muhammadu, ce shugaba nake nema. Yace to in ka je can zaka ga zakar rajulun al-abyadul muttaqi. In ka je farin ciki shine Annabi Muhammad.
To sauran baƙaƙe ne su? Malam a tsakiyar gurguzun Larabawa yake ba malam. Amma ya ce in ka je za ka ga fari shi ne annabi. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
وقال ناوه أبو عثمان الحداد.
Haka nan misali Abu Usman al-Haddadu ya faɗi misalin irin wannan.
قال لو قال إنه مات قبل أن ينتهي أو أنه كان بتاهرت ولم يكن بتهامة قتل.
Ya ce, Inda a ce mutum zai ce shugaba da iwa fati lokacin ko gemu ma bai yi ba, ɗaya kenan. Ko kuma ice a inda aka halicci shugaba a wani gari ne ta harta ba ta hama ba, to a kashe shi, a kashe shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama a yadda aka siffanta shi, wato da aka ce tamla'u sadrahu ko yawa kasal lihiyati, kasal lihiyati tamla'u sadrahu. To sannan shi annabinmu at-tuhamiyu ne, a kwarin Maka tahamata, inda a Taura aka faɗa ɗin nan nake yawan gaya wa mutane, ja'a rabbu min saina'a wa tajalla fi sa'ira wa zahara min jibal farana. To tahamata kenan. Dutsen Tahama anan aka ƙara bayani wala, anan sirrin duniya da lahira ya tabbata. Da muka je kogon sauru ba, kogon sauru ba, kogon Hira, an turo Shehu radiyallahu anhu, muka matso kusa da kogon nan, ma'ana kusa da dutsen. Yace to wanda zai hau ne masa izini ya hau. Domin kun ga a yadda ake tura arabiyan nan hawa ba zai yiwu ba. To da kafar ta kama hawan tashin hankali ne. To abin da shehi yake gaya mana a gurin nan yake cewa kun ga saman dutsen nan? Na'am. Yace a nan aka yi belin halitta gaba ɗaya. Ya zaman da ina saman nan inda bai yi ba wallahi tallahi da duk muna wutar jahannama yanzu. Anan ya tsamu kuntum ala shafa hubratin minan nari fa anqazakum minha. Anan ne wannan aikin ma. To me yayi a gurin nan ka iya bayani? Wallahi ba zai yi ba. Haka zaka hakura kawai dai ka ji gaba an ana ishiriniya ana bigari hira'in mufradin ya tahannasu, yana ta bauta a nan. To wace irin bauta yake yi? Sallah yake yi? Da lokacin ba a kawo sallah ba, mala'ika Jibrilu ma bai sauka ba a lokacin. Amma kwana da kwanaki za a yi. Ai duk ran da ka je ka yi ƙoƙari a kai ka nan gurin, an ba za ka iya hawa ba ka kallo dutsen ka ji yadda shugaba yake a zuciyarka, sallallahu alaihi wasallam. To a Tahama aka yi shi wannan kwarin Maka, a nan aka bayyana sirrin Ubangiji.
لأن هذا نفي.
Ai cewa banza Allah ba a Tahama aka haife shi ba, ba kuma dan Maka bane, dan wani gari ne aka maka ce ba a yi shi bane. Isa ya kamata jama'a wajibi yaranmu mu koya musu tarihin annabi. Ba fa yara ba kawai ma, mu ma kanmu duka mu koyi sha'anin shugaba, mu karanta tarihinsa yadda ya zauna a Makan nan ya shekara 10, ya zauna 13 kenan, ya zauna a Madina ya shekara 10, kafin zaman Makan kuma a Makan ya shekara 40, sannan mala'ika ya zo. To mu tsaya mu kalli tatsawurat da halayensa da al'amuransa, duk mu karanta mu fahimta. Yana daga babban alkhairi zaka ga duk littattafan nan na hadisi na fiqhu ba za a rufe littattafan nan ba sai an yi bayanin hasa'isu na annabi, an yi bayanin halayen annabi, an yi bayanin shama'ilu na annabi, duka sai an yi bayanansu.
Saboda sanin wannan, yadda za ka yi san farillan alwala da sunnonin alwala da farillan sallah da duk abin da ya shafi harkokin ibada, to kaman haka ike mafi wajabci ka san sunayen annabi da halayen annabi da tarihin manzan Allah da abubuwan da suka faru.
قال حبيب بن ربيع.
Habibu ɗan Rabi'u ya faɗa.
تبديل صفته ومواضعه كفر.
Canja siffar manzan Allah da canja gurarensa kafirci ne.
والمظهر له كافر.
Wanda ya bayyana wannan ma kafiri ne.
وفيه الاستتابة.
Amma za a nemi tuban mutum.
والمصر له زنديق يقتل دون استتابة.
Wanda kuma ya tabbata akan wannan mai ɓoyewa a ɓoye ike faɗa, to za a ce zindiki ne, za a kashe shi ba tare da neman tubansa ba.
فصل.
Wannan fasali kenan.
الوجه الرابع.
To an gama fuska ta uku, to ga fuska ta huɗu.
أن يأتي من الكلام بمجمل ويلفظ من القول بمشكل يمكن حمله على النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره.
Mutum ya faɗi wani zance, amma zancen mai harshen damo ne, za a iya ɗauka da annabi yake, za a iya ɗauka kuma da wani mutum yake. Ai alƙali Iyad ba zai bari ba, komai sai ya faɗa. In dai a haƙƙin shugaban nan ne, sai ya yi ƙoƙari ya kawo duk abin da ya kamata ya kawo. Ya ce to yanzu an tsallako kan mutum na huɗu, wanda izo ya faɗi wata kalma mara daɗi, amma kalmar za ta iya yiwuwa a ce da shugaba yake, kuma a daidai lokacin za a iya cewa ba da shugaba yake ba, da wani mutum yake. To shi wannan mai hukuncinsa?
أو يتردد في المراد به.
Ko kuma za a dinga kokonto wai me yake nufi ne?
من سلامته من المكروه أو شره.
Na daga kubutarsa daga abin ki ko sharrinsa.
فها هنا متردد النظر وحيرة العبر.
To nan gurin, nan wajen rikici ne, wajen ruɗewar tunani ne, waje ne na ruɗewar fasara, in ji alƙali Iyad.
ومظنة اختلاف المجتهدين.
Waje ne da mujtahidai za a yi ta saɓani a nan gurin.
ووقفة استبراء المقلدين.
Waje ne da muƙallidai waɗanda ba mujtahidai ba za su saurara su yi istibra'i a gurin, sai an tsaya an gano wanne ne na gaskiya a bishi. Kaga nan ya mai da muƙallidai ya ce wasu mata irin karuwai ɗin nan da za a ce sai ta yi istibra'i tukunna. To istibra'i sai an tsaya tukunna, duk muƙallidi wanda shi iliminsa bai kai ba, to ya tsaya tukunna ya saurari abin da mujtahidai za su faɗa. Idan sun yi bayani sai ya ɗauki wanda yake mafi dacewa.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Don wanda zai halaka ya halaka yana sane, wanda zai rayu kuma ya rayu yana cikin sani.
فمنهم من قلب حرمة النبي صلى الله عليه وسلم وحمى حمى إرضه.
To farko daga ciki sai alƙali ya fara kawo duk mutumin da izo ya faɗi kalmar da ta yiwu shugaba ake nufi, ta yiwu kuma ba shugaba yake nufi ba. To rijalu sai suka rabu biyu. Wasu suka ce ta yaya a ce za a haɗa tarayya da annabi? To billahi lazi duk mutumin da ya faɗi kalma zai iya yiwuwa a ce annabi ake nufi, zai iya yiwuwa a ce wani ake nufi, a ɗauka da annabin yake a kashe shi kurma. Haka suka ce.
فجسر على القتل.
Suka ce wallahi sai an kashe shi, ba wani zancen wani ga annabi akwai wani? Babu.
ومنهم من عزم حرمة الدم ودرأ الحد بالشبهة.
Daga cikinsu akwai wanda ice kai zubar da jini fa sai an tabbatar, sai an tabbatar. To su ne masu mukami na biyu, matsayinsu bai kai na wa'incan ba.
Amma wayancan na farkon su ne rijalu. Wayannan su suna wani zance ne na da suka ce alfarmar jini a lura da ita. To me yasa ya faɗi kalmar da ya haɗa da shugaba? Eh, a shugaba ba abin wasa ba ne.
لاحتمال القول.
Saboda zancen ya ɗauki fuska biyu.
وقد اختلف أئمتنا في رجل أقدمه كريم.
To kaman misali mai magana zai ce to alƙali sai faɗa kake ina misali? Sai to ga misali za a baka. Shugabanninmu Malikawa sun yi saɓani a cikin mutumin da mai bin sa bashi ya fusata shi. Eh.
فقال له صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, ya fusatar da shi, bashi yake bin sa, ka biya ni kuɗi na yaƙi. To shikenan mai bin bashin ya tsananta, ya tsananta, shi ko wanda ake bi bashi ya fusata. Sai ya ce da shi salli ala sayyidina Muhammad, bisa al'adarsu Larabawa da an zo ana za a yi saɓani sai a ce salli ala nabi, sai mutum ya shiru ita salati. Idan an yi shaƙe wuya za a yi faɗa, ana zace sallu ala nabi, sai kowa ya cika junansa sallahu sallu ala sallahu. To a nan sai a samu a yi musu sulhu. To a irin wannan ne sai ya ce da shi salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce da shi
فقال له الطالب لا صلى الله على من صلى عليه.
Eh, sai kai salati ga annabi. Yace kar Allah yi salati ga wanda yake wa annabi salatin.
فقيل لسهنون.
To sai aka ce da Suhunun,
هل هو كمن شتم النبي صلى الله عليه وسلم أو شتم الملائكة الذين يصلون عليه؟
To yanzu nan yana nufin da aka ce yi salati ga shugaba ya faɗi wannan kalma, ya keta alfarmar shugaba ne a nan? Ko ku a'a ya jefa bakan magana ne ga mala'iku da masu yi wa annabi salati a duniya? To shine mahallin magana.
قال لا.
Sai ya ce, kya ba haka ba ne.
إذا كان على ما وصفت من الغضب.
Idan yadda ka siffanta ne fushin nan da ya kama mutumin nan.
لأنه لم يكن مضمرا الشتم.
Ai ba ya ɓoye bakan magana ne ga manzo Allah ba.
وقال أبو إسحاق البرقي وأصبغ بن الفرج.
Eh, wayannan malamai Abu Ishaq al-Barqi da Asbagu da Ibn al-Faraji suka ce
لا يقتل.
Ba za a kashe shi ba.
لأنه إنما شتم الناس.
Ai mutane ya zaga cewa ila sallallahu ala man salla alaihi. Kar Allah ma iwa mai masu yi wa annabi salatin. Kar i musu salatin. To sai aka ce a to su waye suke wa annabi salati? Ai mala'iku ne da mutane. To yanzu wannan wulakanci nasa kan mutane ya afka. Yawa to in kwa mutane ne sai a ce sai a yi masa ladabi.
وهذا نحو قول سحنون.
Wannan misalin faɗin Suhununi kenan.
لأنه لم يعذره بالغضب في شتم النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, domin kaga nan ba wai ya dangana bakan magana ne ga shugaba ba sallallahu alaihi wasallam.
ولكنه لما احتمل الكلام عنده.
Sai dai cewa yayin da zancen yana ɗaukan fuska biyu a gurinsa,
ولم تكن معه قرينة تدل على شتم النبي صلى الله عليه وسلم.
kuma ba wani dalili da yake nuna cewa ina so in faɗi bakan magana ne ga manzon Allah,
أو شتم الملائكة صلوات الله عليه.
ko yana nufin zai zagi mala'iku. Aha.
ولا مقدمة يهمل عليها كلامه.
Sannan babu wata muƙaddima da za a ɗau magana tasa a kai, sai a ce a je a duba rayuwarsa, tarihinsa shi mutumin nan, duk sai an bi wannan. Ai mutum ne da aka san shi salihi ne wallahi, ba baya faɗar baƙaƙen maganganu. Ai to wannan ma ya cece shi. In ku aka san dama a sharari ne lalatacce ne, to sai wannan ya tallafa a ce za a kashe shi.
بل القرينة تدل على أن مراده الناس غير هؤلاء.
Bari dai karina tana nuna cewa mutane fa yake so izaga fa. Yawwa.
لأجل قول الآخر له صل على النبي.
Saboda an ce da shi yayi salati ga shugaba.
فهمل قوله وسبه لمن يصلي عليه الآن.
Sai aka ɗauki wannan zagin nasa da wannan magana ta sama da kyau ga waɗanda suke salati ga annabi.
لأجل أمر الآخر له بهذا عند غضبه.
Saboda umarnin da aka yi masa cewa yi salati ga annabi.
هذا معنى قول سحنون.
Wannan shine ma'anar faɗin Malam Suhunun.
هو مطابق لإلة صاحبيه.
Saboda kuma ya dace da dalilan da abokanansa guda biyu suka faɗa, wannan albarkiyu ɗin nan da ɗaya malamin nasu.
وذهب الحارث بن المسكين القاضي وغيره
Alharis bin Miskinin shi ma ya tafi da waninsa a cikin misalin irin wannan zuwa kashe mutum.
في مثل هذا إلى القتل. وتوقف أبو الحسن القابسي
Amma Abul Hasan al-Qabisi yayi tawaqqufi
في قتل رجل قال كل صاحب فندق قرنان ولو كان نبيا مرسلا.
A cikin mutumin da ice kullu sahibu fundukin, duk wani mutum mai wanda ya gina hotel a duniyan nan, karnanun kwarto ne shi, walau kana nabiyyan mursalan, ko annabi ne shi. To.
فأمر بشده بالقيود والتضييق عليه.
Yace to a kama shi a yi masa mugun ɗauri a ƙafarsa.
حتى يستفهم البينة عن جملة ألفاظه.
Har sai an je an bincika shaidu kan jimlar lafazan nan nasa. Sai an gano
وما يدل على مقصده.
da abin da yake shiryawa a bisa manufarsa.
هل أراد أصحاب الفنادق الآن؟
Yana nufin masu otal-otal na yanzu?
فمعلوم أنه ليس فيهم نبي مرسل.
Ai kaga ba annabi a cikinsu. Duk wani mai hotel a yanzu ɗan kasuwa ne dai kawai mai kuɗi. Zai je ya ƙera hotel. An yi hotel ne dan idan baƙo ya zo ya sauka a cikin ko duhun dare ko wani dalili ko hukuma za ta yi baki a ɗauko su a sauke su a wannan guri, ko kai mutum za ka yi bako ka ɗauke shi ka je ka kai shi wannan guri. Amma yanzu mafi yawanci ai kaga wasu manufofin sun shiga ciki. Mutum sai ya je ya ɗauki wata sharariya ya tafi ya je ya tare a can. Kaga duk ba kyau wannan. To sai ya ce kullu sahibi fundukin karnanon, duk wani mai hotel kwarto ne. Ya ce to na yanzu? Ya ce eh na yanzu mana. Ya ce to yi gyanta ita tafiyarka, domin a yanzu dai babu wani annabi yanzu. Yawwa.
فيكون أمره أخف.
Sai lamarinsa ya zama da ɗan sauƙi-sauƙi.
قال ولكن ظاهر لفظه العموم لكل صاحب توفيق من المتقدمين والمتأخرين.
Sai ya ce Sai dai zahirin lafazinsa yana nuna cewa dukkan mabuta wato fundikin, wato mabuta hotel daga waɗanda suka gabata da kuma majinkirta.
وقد كان في من تقدم من الأنبياء والرسل من اكتسب المال.
Bayan ku a cikin waɗanda suka gabata na daga annabawa da manzanni akwai masu dukiya da yawa.
قال ودم المسلم لا يقدم عليه إلا بأمر بين.
Ya ce Jinin musulmi ko ba a gabata a zubar da shi sai da lamari bayyananne.
وما ترد إليه التاويلات لا بد من إمعان النظر فيه.
Duk wata magana da za a iya yin tawili a cikinta to sai an tsaya an duba da kyau.
هذا معنى كلامه.
Wannan shine ma'anar zancensa.
حكي عن أبي محمد بن أبي زيد
An hakaito daga Muhammad dan Abi Zaidin, Allah ya ji kansa.
في من قال لعن الله العرب
A cikin mutumin da ya ce wai Allah ya tsine wa Larabawa. Ko kuma Allah ya tsine wa Bani Isra'ila.
ولعن الله بني آدم.
Ƙarewa ma wani ya ce mutane Allah ya tsine musu, ko kuɗi ne ba shi da su, ko wani abin aka yi masa ya faɗa haka. Dama ka san shi ne abin da ake kira alfaƙarul muduƙi'u, shi ne mutum ya ce to yanzu me naka na cewa Allah ya tsine wa Larabawa? Rashi ne yake yin ƙarfi malam, sai mutum ya dinga neman abokin halaka malam. Allah kiyaye mu. To yanzu in mutum ya faɗi wannan, shugaba fa balarabe ne malam. Kuma mutum ya la'anci bani Isra'ila, akwai annabawa da yawa a cikin su malam. To balle mutum ya la'anci bani Adama gaba ɗaya kuma.
وذكر أنه لم يرد الأنبياء.
Sai ya ce amma fa ni banda annabawan ciki.
وإنما أردت الظالمين منهم.
Ni azzaliman cikinsu nake nufi, irin su Abu Lahab, su Abu Jahil, su Asi ɗan Wa'ili, duk waɗannan su nake nufi.
أن عليه الأدب بقدر اجتهاد السلطان.
Eh, kara ƙyale shi ya tafi, ai masa ladabi tukunna, gwargwadon yadda alƙali ko sarki yake ganin za a yi masa.
وكذلك أفتى في من قال لعن الله من حرم المسكرة.
Haka nan kuma wanda aka ba da fatawa a cikin cewa mutumin da ya ce ya la'anci wanda ya haramta abin maye.
وقال لم أعلم من حرمه.
Aka tambaye shi, ka san ko wanda ya ce haramun ne ka a sha kayan maye? Yace wallahi ban sani ba. To
وفي من لعن حديث لا يبيع حاضر لباد.
Haka nan ga mutumin da ya la'anci hadisin nan da aka ce la yabi hadirun libadin, inji shugaba. Kada ɗan birni ya sake ya je ya karɓo kayan 'yan ƙauye ya kawo musu kasuwa isai musu, saboda shi yana cikin gari ya san yadda haja take, su kuma gasu sun fito daga ƙauye sun ɗauko kayansu, su a can akwai arha, sun taho da shi don su zo su siyar. Kai ka ce ni na san yadda kan kasuwa take, bari in tara hanya in taho da su mu je in siyan musu. Manzo Allah ya ce kar a soma yin haka. Sai ku kyala mutane, Allah ya azurta shashinsu da shashi.
الله.
Eh, kasuwanci kenan. Amma ka ce bari ka je ka karɓo kayan 'yan kasuwa na ƙauye ka kawo don kar a cuce su a birni, wa gaya ma? Shi ne masana suka ce hatta abin da ake yi yanzu na ka buga waya a ce yanzu fa in ka taho wani kuɗin kayan nan fa yanzu kaza ne, gwara ka shigo ala basiratin, yi ma ka shiga haɗari, ba ruwanka. Hannan aka sake zurfafawa cewa wai waye ce ma da a gidan rediyo a dinga faɗar yau kwanan shinkafa kaza ne, kwanan dawa kaza ne, kwanan wake kaza ne, waye gaya ma? Dan kakkaje ka faɗa wannan tarkon la ya bi hadirin libadi. An yi duk zantuka iri-iri, wannan kuma zantuka ne na fuka hau kala-kala malam. Muku nan zancen shugaba ne aikin.
ولعن ما جاء به.
Ya la'anci ma abin da ya zo da shi.
أنه إن كان يعذر بالجهل وعدم معرفة السنن فعليه الأدب الوجيه.
Idan jahili ne bai san sunnan manzan Allah ba, bai san halayen lamuran tarihin manzan Allah ba, bai karanci hadisan shugaba ba, to sai a yi masa ladabi mai yawa, sai a masa ladabi mai zafi.
وذلك أن هذا لم يقصد بظاهر حاله سب الله ولا سب رسوله.
Domin a cikin maganar an duba za a ga ba yana nufin zagin Allah ko jefa bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ba.
وإنما لعن من حرمه من الناس.
Yace shi ya la'anci waɗanda suka zo suka haramta daga mutane ne, kamar hukuma Ta tabbatar da wannan doka, sai izagi hukumar. To an hukuma ka zaga, kai da su ne, sai su je su kama ka.
على نحو فتوى سنون وأصحابه في المسألة المتقدمة.
A bisa A cikin misalin fatawan nan ta Imam Suhununu da sahabbansa a wannan matsala wacce ta gabata.
ومثل هذا ما يجري في كلام سفهاء الناس من قول بعضهم لبعض.
Misalin irin wannan a cikin faɗin wawayen mutane, shashi ya dinga gaya wa shashi.
يا ابن ألف خنزير ويا ابن مئة كلب.
Ce ya kai ɗan alhanzir 1000 ko? Kamar mu kuma yanzu ai ba haka ake yi ba. Sai a ce wai wani ɗan shegiya ne. Kaga wannan duk wanda ka ya faɗa haka sai 'yan tasha ne, sai lalatattun mutane. Wannan mummunan alkaba'i ne. Mutum a wai a ce ɗan a zagi mahaifiyar mutum. Shi kuma da bai san alfarma iyaye ba, wai a gurinsa ba komai ba ne. Ko a ce wai ɗan mahaukaciya. Eh? To yanzu kana ce ɗan mahaukaciya ne shi, to in aka bi salsalar wannan iyayen nasa kasan suwaye a ciki? Kaga daidai da su ku Larabawa ba haka suke faɗa ba a wancan. Su ina su yan tashar ba haka suke cewa. Ya ce yabna alfi khinzirin, ya kai ɗan alhanzir 1000. Ko yabna mi'ata kalbin, ya ɗan karnuka guda 100. Wai ma'ana babansa kare ne, ɗaya baban nasa ma kare ne, ɗaya baban nasa ma kare ne, abu kakanninsa har guda 100 duk karnuka ne. To ta ya za a ɗau wannan adadi ba a riski annabi a ciki ba, ba a riski manya-manyan bayan Allah a ciki ba? Shi yasa asalibu da ake yi ya kamata a gyara su.
نعم.
Akwai abubuwa da za ka ji ana faɗa duk ba su dace a dinga faɗarsu. Fa hanya ta ladabi a mutum ya kiyaye bakinsa. Za ga galibi mutane suna cikin wasu tashi-tashen hankula, amma ba abin da ya kai su sai bakinsu ne yake jefa su a cikin wannan bala'i. Ƙwarai.
وشبهه من هجر القول.
Da misalin irin wannan da kazantuka wanda yake kaman kalmar umumi, kaga nan umumi ne mutum yayi. Ce duk wanda ya taba ni wallahi ba wanda ya isa ya taba ni ban taba shi ba. Kaga muna yin irin wannan mu ma ko? Shehi nan ya ba mu kissar ce a nan Mandawari wani ya ce billahi lazi duk mutumin da ya taba ni ba wanda ya isa ya taba ni a yau ban taba shi ba. Ka daina faɗawa ne, ya ce wallahi ba wanda ya isa ya taba ni in ƙyale shi. Ka taba ni kuma wani ƙyale ka, ko kana da ƙarfi ko wani abu. Wani ka daina faɗa. Sai ya ce ina tsaye a Mandawara kai wannan abu. Ya ce can sai ga wani garjejen mahaukaci ya bullo daga yamma. Malam yadda ka san aiko shi gurin mutumin nan aka yi. Da izo igabza masa mari. Ya ce za ka rama? Ya shiru. Ya kuma sheƙa masa mari. Ba karama ba. Ya shiru. Sai kama hanya yi gaba sai tafiyarsa. To kaga Allah ne ya aiko ya nuna masa iyakarsa. To irin wannan ne mutum zai je ya faɗi wata kalma, wallahi kalmar nan za ta yi ta bibiyarsa amma shi bai san ya faɗi ta ba. Sa a kiyaye harshe. Da za ka ji bayin Allah babbar siffar da ake faɗa sun gada a gurin annabi shine kula da harshensu. Da yawa daga rijalu an tambaye su, in ana so a samu hasken manzon Allah ya za a yi? Suka ce farko ka kama harshenka. Ba yadda za ka yi ka saki harshenka ita hauka kuma ka samu hasken shugaba, ba za ka samu ba. Kiyaye harshe. Allah kiyaye mu. Shai yakan ga mana cewa Shehu Gibrima sai a wuni bai yi magana ba. To wannan kuma sunna ce ta annabi. Shugaba sai in buƙatar magana ta tashi sai yi ta, in bata tashi ba sai a bar ta, ba za a yi ta ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To dai duka waɗannan ana yi ne dan zai gama faɗa fuskokin nan gabaki ɗayansu.
Da misalansu, abubuwa iri-iri, sannan kuma a ci gaba da wasu abubuwa. Allah ya saka wace da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jan gora, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.